Sauye-sauye da aka samu a jihar Gombe da ma wasu daga cikin sassan arewacin jihohin arewacin Najeriya biyo bayan zaɓen fitar da gwani da ya gabata da jam'iyyar APC mai mulki ta yi, a kuma tsarin da ta fitar da shi na direct primaries ko kuma consensus, wato sasantawa a ciki tsakanin masu neman kujerun takara na jam'iyyu daban-daban. Sai dai a jihar Gombe abin ba haka take ba, abin ya bar baya da ƙura yayin da jam'iyyar APC ta jihar Gombe ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, yayin da ya ce ya tsaida Jamilu Isiyaka gwamna a matsayin ɗan takara bisa tsarin nan na consensus, wato daidaito. Yayin da sauran abokan takararsa waɗanda suka sayi fom suka ce a tafau fafau ba su amince da wannan magana ba, ciki har da ministan sadarwa Professor Isa Ali Ibrahim Pantami. Yayin da suka ja suka ce sam ba su amince da wannan zaɓen fitar da gwani ba, wanda kafin a yi shi suka miƙa takarda wa hukumar da za ta gudanar da wannan zaɓe ko kuma kwamiti cewa sam ba za su shiga cikin wannan zaɓe na fitar da gwani ba, domin sun ga abin da ya faru daga farko wanda ya gabata, wato fitar da gwani na sanatoci da 'yan majalisar tarayya. Ana cikin haka ne kwatsam sai aka ji tsohon ministan sadarwa wato Malam Isa Ibrahim Ali Pantami ya tsunduma jam'iyyar PDP mai adawa a kuma matakin tarayyar Najeriya, wanda daga baya wasu ke cewa an jiyo shi a baya ya tsine mata albarka, wanda kafin ya je a cikinta akwai waɗanda suka sayi fam ɗin takara, wato Kamisu Amir Mai Lantarki, tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Gombe a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP. Sai kuma Alhaji Abdulkadir Hamma Sale, shi ma wanda a baya ya mata takara kuma yanzu ya sake sayan fam tikitin takarar jam'iyyar ta APC gabanin su gabatar da firamare. Kwatsam sai aka ji labari ya canja yayin da tsohon gwamnan jihar Gombe Ibrahim Hassan Dankwambo da kuma tsohon gwamnan jihar Gombe kuma sanata Muhammadu Danjuma Goje sun yi zaman sirru, wanda al'ummar jihar Gombe da ma sassan arewacin Najeriya aka kusa kasa kunne, aka kuma zuba ido, aka yi zuru, aka yi tsam, aka yi bakam domin jin ya za ta kasance bayan zaman su. Ana haka ne kwatsam sai aka ji wani sabon labari cewa jam'iyyar ta PDP mai adawa a jihar Gombe ta tsaida Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami a matsayin ɗan takarar ta ɗaya tilo da zai yi mata takara a matsayin gwamnan jihar Gombe ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP mai alamar lema, kuma jam'iyyar da ta ajiye kujerar mulki gabanin gwamnan da ke ci a halin yanzu Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, wanda siyasar ta ɗauki sabon salo. Sannan ake tunanin cewa siyasa za ta yi zafi kasancewar gwamna mai ci ya gama kuma gwamna zai zo sabo fil, wato Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya zai tafi, yayin da ya tsaida wanda zai masa takara wato Alhaji Jamilu Isiyaka gwamna Sardaunan Gombe. Sai ga shi nan kwatsam wani sabon ɗan takara ya bayyana wanda suka kayar a wancan firamare da suka yi ikirarin sun yi, shine Professor Isa Ali Ibrahim Pantami, wanda shi ma ana gani ɗan takara ne mai jama'a kuma mai ƙarfi, wanda already ya samu karɓuwa a wurin al'ummar jihar Gombe, ya fito takara kuma jam'iyya ta tsaida shi. A yanzu dai ido ya koma ga harkokin zaɓe da kuma siyasar jihar Gombe, yayin da Professor Isa Ali Ibrahim Pantami, tsohon ministan sadarwa, da kuma Alhaji Jamilu Isiyaka gwamna wanda zai yi takara a jam'iyyar ta APC mai mulki. Sai kuma ana sa ran Labour Party za ta tsira nata ɗan takara Muhammad Jibrin Barde. Sai kuma jam'iyyar ADC, yayin da Bala Bello Tinka ya fito zai mata takara. Yanzu dai 'yan takara a jihar Gombe waɗanda suka tabbata mutum huɗu ne ɗaya bayan ɗaya. Abin da za mu ce shi ne Allah ba mai rabo sa'a, ya ba wa jihar Gombe wanda zai kasance mata mai amfani, wanda ba wai wanda al'umma suke so ba. A dai bar wa Allah zaɓi. Kada ku manta, idan wannan shine zuwanku na farko, ku danna mana subscribe kuma na like.
I therefore declare Professor Isa Ali Pantami.